Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Da fatan mun gama ibadu mun lafiya na watan azumin Ramadana, wata mai albarka. Da fatan yan uwa musulmi daga wucewar wannan azumin wata na Ramadana mai albarka, laifukan da muka daina muka zama masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu yin sallah akan lokaci, za ga masallaci suna cika full. To ya zama na mu ci gaba da yi a wannan bayan mun fita daga cikin azumin nan. Ya kamata a ce idan muna aikin alkhairi a watan azumin Ramadana, idan kuma ya fita ba daina zame ba, saboda shi aikin alkhairi su ake alamar dindindin ana yin sa. In kuma aikin sharri ne wannan daman ba a so, su ake in ma ka yi bisa kuskure ka nemi tuba ga Allah ka daina, sai Allah ya fi ma. Za ka sau tari a azumin watan Ramadana ɗin nan, kamar mu yara ƙananu da manyan mu da mata da ƙananun yara, za ga masallaci na cika full. Ka je wani gurin ma gurin zama ma ba lallai ka samu ba, amma sai ga wai iya cikin azumi ne. Wannan kuma ba dabara ba ce gaskiya. Abin da zai sa gane ba dabara ba ce wannan abun, ya za ka zo a kan addininka ka ce za ka yi wani dabara? Ai ko a harkar rayuwar duniya ma dabara ai ba ta da wani rana. Kai gaskiya shine rana. Idan muna so mu tsira, mu zama mun samu gida na alkhairi, mun samu gidan dalar akira, gida na dindindin, gida na dindindin ko dole sai mun tsaya mun yi aiki. Kuma neman aljanna, yan uwa, neman aljanna ba abu ne mai sauƙi ba. Duk wanda yake ibada dole ya samu ƙalubale da yawa a rayuwarsa, especially ma hanya aljanna. Hanya aljanna kuma tana da tudu da gangara da hawa, da tudu da gangara da hawa, da kuma ƙalubale over. To wannan ƙalubalen da za mu samu a nan tudu da gangara shine hanya ta shiga aljanna. Kuma hanyar ta shiga aljanna ba za a shige ta a banza ba. Daga tasha tamu ta Muna Yi 12 da kuma TTSB TV, wannan ita ta ɗau nauyin shirin. Mu da kawai kasance da mu a cikin nau'in biyu. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.